Ɗaya daga cikin malaman Izala, Barista Ishaq, ya ga beken malaman nan na ɗariƙa, Sheikh Malam Ibrahim Mu'azzam Mai Bishira da kuma Sheikh Habibu Ɗan Almajiri, inda suka yi magana akan ƙadiyan nan ta Malam Lawan Triumph, wanda suka gayyace shi gaban Majalisar Shura ta Jihar Kano domin tattaunawa akan maganganun da ake zargin sa, wanda ake cewa maganganun sun saɓa da hankali kuma ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Majalisar Shura ta Jihar Kano ta gayyaci malamin, inda ya je gabansu domin ya kare maganganunsa. Sai dai bayan tafiyar malamin an ji maganganu sun bibbiyo baya, inda magoya bayan malamin suke cewa malamin ya je ya ba su amsa kamar yadda suka nema. Sai dai daga ɓangaren Majalisar Shura sun tabbatar da cewa waɗannan maganganu da ya yi ba su gamsar da majalisar ta Shura ba, sannan kuma akwai mataki na gaba wanda za su ɗauka, inda Sheikh Mai Bishira yake cewa wannan magana sai dai abin da gwamnati ta yanke, sannan kuma su ma suna da maganganu akan maganganun nasa. Sai dai kawai an ƙyale shi ne ya gama karanto maganganunsa domin a sami abin da
Yayya da gaba da ahli sunna. Ga abin da aka yi da shi a gurin muƙabala, ya kasa magana, amma yanzu ya fito yana wani sirin bahani. To shi sa nan gurin dole duk wani ahli sunna ya gode wa gwamnatin jihar Kano, ko musamman mai girma gwamna, saboda mai girma gwamna ya yi adalci. Dama kuma cewa muka yi adalci, ba wai kar a ce mallam ya yi laifi, a'a, cewa muka yi adalci kuma ya adalci. Adalci shine a tara manyan malamai da suka fi mu ilimi, suka fi mu shekaru, suka fi mu gogewa, duk abin da za mu faɗa kafin a haife mu sun daga cikinsu duk sun karanta. Amma an bana tambaya ga ansa, in an mana tambaya ga ansa. Amma mutane sun zo suna hayaniyar banza da wofi, wai ba ya adalci ba, ba ya kaza ba. In ba ya adalci ba, ba gani a bidiyo ba, ba nuna ma yadda aka yi ba. Wannan abin da yake taimakon mu shine gaskiyar mu da kuma duk abin da za mu yi sai muna da madogara, ba ma shaci faɗi.